To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci na Basal Baby Nice Mama Gida Gida, gani nan nato Allah ya kani daga Bunkure, daga Kai Gama, daga Kwatano, har Kwatano na biya. Daga Gujungu, daga Kabo, daga Kiru, daga Bebeji, daga Kofa, Daga cikin kuma katuwar jaka.
Katuwar jaka.
Ke ma a jakar taki ai na bullo ta cikin nan. To masu sauraro, ga mu Allah ya kama za mu ci gaba da labarin ita wannan bazawara. Wannan bazawara sai da mu ce bazawara yar bodin, tun daga abin da ya fara da labarin ta daga bodin mun ji guje-guje da tsalle-tsalle da akai. Idan ba ku manta ba, ni ma ban manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ji ta ce mahaifinta ya ce ta yi bako, kuma lokaci shi ma zama bako a gurin mu. Tunda yanzu ya dawo shi ma lokacin, to za mu dora. A madadin masu sauraro da daukacin abokan aiki mu ne muke barka da shigowa.
To, salamu alaikum jama'a, barka ka dai.
To lokacin da aka ce kin yi bako, daga nan me ci gaba da faruwa?
Ya ce min zan yi baƙo. Sai na ce to shikenan, sai baƙo ya zo. Da ya zo aka ce ana sallama da ni, sai na fita. Sai na ga mutumin nan, ni dai har ga Allah na kalle shi tun daga sama har ƙasa.
Dindindin. Kika mai kallon tsaf kenan.
Eh, ki bi ki ga wani takalmi ba ma da isa ko irin ya zo ya kura a daga dai ya zo, shikenan muka gaisa. Nan dai aka fara magana. Ni ba ma wata magana aure ni tunda dai ni fife cewa yana so na ko wani abu ba dai muka dai gaisa dai jim ijuya ice zai tafi, na ce to ala kiyaye. Ice zai dawo, ya sa ranar da zai dawo, ai kuma na shiga gida. Kenan da na shiga gida rana ta yi ya dawo. Da ya dawo to aka ce in zo, tun da duk wanda ice ya ganni a lokacin da aka ce zan zo in zo ɗin nan, ina tafa ina jan kafa. Ni dai na farko kin ga ban isa in ce mishi ba babana ba na son shi ba.
Ga alƙawari.
Ga alƙawari, kuma idan na ce ba na son shi, ai kenan ya tabbata wa'yancan maganganu da ake faɗa cewar na ce ba na son wane, na ce ba na son kaza, gaske ne kenan. To ni kuma ba gaske ba ne, kawai ni dai a raina ban taɓa ji ina son shi ba. Amma kuma ni dai zan yi aure dai kawai a matsayin ibada. Kuma duk a baya fa duk wannan abun ina ta faman addu'ar Allah ya zaba min miji na gari tun fa a auren farin. Ni fa tun kafin in yi aure nake addu'ar Allah ya zaba min miji na gari.
Na gane.
Allah ka ban miji na gari. Kafin a yi aure na wani hukunci na Ubangiji, ina tafa kawai a titi sai na ga irin masu sai da littattafan nan, sai na ga an sa zama da miji. Sai na waiga sai na kalli littafin, sai na siya, na je na karanta wannan littafi, duk irin abubuwan da suke ciki ina so e kasance min. Amma kuma sai gashi cikin hukuncin Ubangiji ni ban samu ba.
Kuma kin yi amfani da abin da kika ji a cikin littafin?
Wallahi ina yi.
Na gane.
Ba a kai ni ɗakin miji ba sai da na mallaki wa'annan littafin, da ɗaya ma malama Hadiza ce ta yi, mace ta gari. Hadiza Balantu ce ɗiyar 'yan gurasa, ita ce ta yi littafin.
Malama tamu.
Malama tamu. Kenan sai na siya wannan littafi mace ta gari, har wasu ma ina ba su. Suna amfana da wannan littafi. Kenan to ni dai burina kenan Allah ya ban miji na gari. Allah ya ban miji na gari. To kuma ga wannan ya zo shi ma na biyu. Sai ni dai ban ce ba na son shi ba, amma dai kuma duk wanda ya kalle ni ya san ba wani son shi nake ba. Zuwan shi ko biyu ne ko uku aka ɗaura aure, har a sannan fa ni ban san sunan shi ba. Tunda ni ban tambayi sunan shi ba. Kenan aka ɗaura aure, duk komai da ake yi babana ne ni dai yake bani. Ice irin kamar su kuɗin siya-siya ɗin nan. To babanmu ne izo ice min mai da me kike da buƙata. Na ce gashi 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 abin da nake, ilalo kuɗi ibani aka wannan. To ni dai aka tafi kai ni gidan miji. Yan ƙawaye dai haka, tunda ni ba ni da ƙawaye irin yan mata haka ko zawara, amma akwai abokan karatu na wanda suka san zan yi aure, su ma ba su da aure sai suka taho, har ma da wasu suka gayyato su ma ƙawayensu. Su ma zawarawa.
Ƙawayen ƙawaye kenan.
Ƙawayen ƙawaye, kin san wasu zawara in suka je za a yi bikin bazawara su ma kawai sai su tafi, ko Allah zai haɗa su da nasu Haka ai wasu dai haka suke yi gaskiya.
A haka ake yi dama? Ikon Allah.
Shikenan sai aka taho aka tafi kai amarya. A mota wa'insu ana irin abokan wasa ana tsatsokana ta ɗin nan cewar ai amarya waye, to dama sun san ba san shi nake yi ba.
Sai in riƙa wace amarya wa ai in Allah yadda kaza.
Mm.
Sai zan fito, amma ni dai ba zan fito ba, ko ma mutuwa zai yi dai in aure shi ko kuma ba haka ba, ni dai ban sani ba.
Mm. To.
Kenan aka tafi aka je aka kai ni.
Mm.
Da aka kai ni a gidan a lokacin nan sai aka yi dangan kara.
Mm. A shi gidan.
A ranar aka yi dangan. A ranar aka nome ciyawa na tsakar gida, akwai ɗaki ciki da falo, ginin ƙasa ne.
Na ɗakin naki? Na gane. Kamar tsakar gidan dai aka aka daidaita su.
To tsakar gidan a sannan aka dangace, da ɗakin kawai fili ne, a filin waje yake.
Na gane, to sai aka rufe kamar katanga dai kenan.
Eh, aka kamar katanga.
Mm.
Shikenan, to a rana aka yi wannan kuma aka nome ciyawa gurin, amma ga ta nan ko ɗebe ta ba a yi ba.
Mm. Mm.
Ni kuma gashi an yi min manyan kaya, dama ina da kaya da yawa tunda ni yar fari ce, babana zai aurar ya min wasu manya-manyan kaya.
Mm.
Shikenan kanta ce take ɗiba kayan fa.
Mm.
Sai aka je aka ce wannan kaya a nan za a zube su?
Mm.
Gashi bani da makoci a gidan ma sai masallaci, gidan irin kin san gidan ƙauye.
Ke kaɗai ɗin nan tunkwal tunkwal.
Eh, shikenan sai aka riƙa cewa ba Fulani ba ne, kawai dai ƙauye ne.
Kamar riga Fulani ke. Mm. Kin san su ne masu da gidaje a kusa a kusa.
Sai aka ce eh, amma ƙauyuka za ki ga kamar ko masara ma za ki ga an ce irin ta ido ɗaya can ɗaya can ɗaya can ɗaya, za ki ji an ce ta yi gidan ƙauye.
Mm. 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 Me irin gidajen nan ne dai can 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 can.
Eh, can can can, yawwa.
Mm. Na ɗauka irin gidajenmu ne na Fulani.
A'a. Shikenan sai na wannan sai aka ce wai a mayar da kayan gidanmu.
Mm. Mm. Ta.
Ni kuma na ga cewar mahaifina yana munna na yi aure, in aka mayar masa da kaya ya zai je? Aikin ga za a ce kamar amaryan ma ba zama za ta yi ba.
An mai da kaya.
An mai da kayan ɗaki, ni kuma sai na ce kawai a zube min kayana.
Mm. Mm.
Sai aka zube min. To wannan yan biki duk sai ransu ya ɓaci, dan me zan ce a zube min kaya a wannan gida? Wannan irin gida ne? Ya za a yi a ce an zube wa'annan manya-manyan kaya haka masu tsada?
Mm.
Ni kuma na ce a zube min, duk sai suka fashe, aka bar sai da ni amarya da aminiyata da matar walina.
Mm.
Mu kaɗai aka bari mu.
Su ‘yan uwan naku ne suka tafi kowa?
Duk kowa ya tafi.
Mm. Dama ai lokacin tafiya za su yi ko kuma dai kawai ne.
Sai muka A kawo ni fa kenan, ko jere fa ba a yi ba.
Saboda kin ce a bar kayan?
Eh, haushi suka ji.
Shine haushi suka jiki. Mm.
Shikenan sai suka tafi suka bani daga ni sai matar walina da aminiyata.
Mm. Haka.
Sai muka shishigar da kaya muka yi jeranmu, duka abin da ta kama ɗakin ya cinye kayan, amma fa babu fili.
Ba gurin zama.
Babu ko sif za ki buɗe, sai dai ki taka kan gado.
Kai.
Durowoyi kwa na ƙasan sif ba za su buɗu ba.
Ba za ki je. Ba za mm.
Yawwa, amma komai ya ɗauke kenan. To yayyan shi ma a lokacin suka rinka zuwa suna cewa kaiwa ne, ina ka samo wannan matar? Ai ba matar ka bace ba, ina ka auro ta?
Mm.
Irin gani suna gani kamar ko ba level ɗin mu ɗaya ba dai ko wani abu.
Na gane.
Su kuma yan biki da suka tafi sai suka koma gidanmu, sai suka je suka hura wuta.
To.
Suka samu mahaifiyata suke ta ce mata, ke wani yarinya mai ta yi muku akan ku take?
Mm.
Kuka je kuka kai ta gida ba ta da makoci sai masallaci, ai sai an zo da mota an tafi da ita an kwashe ta da wannan kaya, ba wanda ya ji ai gani ba ta da surutai, maganganu marasa daɗi.
Surutai dai. Mm.
Sai baba mu ta saka kuka, sai suka kuka, sai hankalin babanmu ya tashi kenan. Sai ya zo sai ya ɗauko ma baya tuƙi tun da dare ya riga ya yi, sai ya ɗauko ɗan acaɓa kawai aka kawo shi garin da nisa fa kenan. Sai aka kawo shi garin, sai gashi ya zo, shine sai ya zo ya ce ai gashi gashi abin da yan biki suka je suna can sun je sun hura wuta, su ce wannan su ce wannan, dai ga mahaifiyarki can tana ta kuka.
Mm.
Kenan sai na ce masa ga abin da suka ce, cewa suka yi wai a mayar da wayannan kayan kar a sa su a nan.
Mm.
Ni kuma na ga kana murna, ni ne maka alkawarin cewar duk wanda izo zan aure shi. Kaga yanzu idan aka mayar da kayan nan ai kamar ba zama zan yi ba kenan. Ni kuma har ga Allah a lokacin nan tunda burin mahaifina ya ganna ɗakin aure, in ya je abin da baya so yana ɗaga kai ya ga kaya ma an dawo da shi, zuciyar shi ta buga.
Mm.
Ai na shiga uku. Shikenan ni dai daga nan sai na wannan sai ya ce to shikenan, Allah ya miki albarka. Na ce baba amma ka sani ban taba ji ina son shi ba, bana son shi.
Kika gaya masa.
Na gaya masa.
Kawai ki masa wancan alƙawarin ne?
Eh, yawwa, na ce amma ka sani duk abin da yake haƙƙina, haƙƙin miji akan matar shi, na sani zan yi bakin ƙoƙari na zan sauke.
Mm. Mm.
Kenan ya ce to Allah ya miki albarka, yanzu kina son za a kawo miki wani abu? Na ce eh, ina so a kawo min kamar da masara haka a jiƙa ta da gero dai, zan dai haɗa kayan kamu.
Mm. Mm.
Kuma da rishu, tun da garin da wasu ma da kashin shanu ake girki da kara da dai ɗan tsince-tsince.
Mm.
Kenan sai na ce a kawo min. To wai wannan cewa a kawo min wa'annan kaya, shi kuma ango wai na raina musu gari kenan.
To. Sai zama laifi?
Sai zama laifi, wai ai na ce ma ba zan ci abincin garin ba.
To.
Kaza kaza dai. Kenan yake ta abubuwa ba daɗi. Sai akwai lokacin da kawai wai yana da ya, to dama ashe yana da aure aure, ni mu ba mu sani ba, mu ba mu sani ba yana da aure aure.
Ok, mai aure saki ne ke. Mm. Ba bincike kenan.
To kin ga ai abin da yasa ba a yi bincike ba, ni kin ga ni ce zan yi bincike ko iyayena?
Mm. Su ya kamata su yi gaskiya.
To kin ga su iyayena su ya kamata su yi bincike. To shi kuma babana ai abokinsa ne ya kawo masa shi a matsayin zai aura yarsa.
Na gane.
Kin ga ai shi ma a ganin shi ba zai kawo masa wanda yake ba na gari ba.
Duk da haka dai an zo ko ɗorin ɗosuno ne ai sai an bincika.
To
Ai ba ka tafiya sakaka a harka aure.
shikenan ke da yana da ya.
Mm.
A lokacin ta zo ko bikin ta zo dai, a nan ma wata ce take riƙe masa yar, kuma ba yar uwar shi bace dai, kawai dai an ga yarinyar ita uwarta ta ranta ya ɓaci ta kawo masa shi, kuma ba shi da mai riƙe masa tunda ba shi da uwa ba shi da uba. Yayyansa mata duk suna garuruwansu suna yin aure.
Mm.
Shi kuma shi kaɗai ne namiji. Da yarinyar tana gararan ba wasu dai kin san ƙauye waɗansu duk family ɗaya ne, amma sai dai akwai nisan dangantaka. Ta ɗauka yarinyar tana riƙewa. To da na zo sai yarinyar ta zo ta ci abinci.
Mm.
Da ta zo ta ci abinci, wata rana zuba mata abinci sai ta saki plate ɗin a tsaye.
Na gane. Sai fashe.
Shike sai bai fashe ba, ya kife haka, ya yi ƙasa-ƙasa duk tun da wurin duk yashi ne.
Mm. Mm.
Ni kuma sai na cire ɗan kwalin kanta sai na goge.
A.
Wai dan me zan goge da wannan ɗan kwalin kanta?
Mm.
Kenan sai ya zo ya fara jana, wai sai na mun tafi majalisa, an je an majalisa irin ta zaman ƙauye ɗin, kin san ƙauye baka raba shi da gurin taruwan mutane haka dai, dandali ake ci da gurin.
Majalisa kuma. Eh, eh. To ke me yasa take sakamakon ki dan zane ta ko hukunci?
To ban da ke ta ba ma, zagin mutane fa take yi. Ban da ke ta ba ma, ni kawai me zan mata ita ma ta ji haushi kamar inda na ji haushi.
Na gane, eh, shi ne take mata wannan hukuncin.
Sai na yi mata wannan hukuncin.
To ita wace majalisa ce? To me za ki yi a majalisa?
Ja fa kamar ana jan akuya fa yake ja na, wai a can za mu je a yi faɗan a kafa shaidu.
Eh, irin jan. A majalisa?
Eh, shikenan nan dai aka yi wannan.
Ikon Allah.
To dama mun tafi dai ba mu ƙarasa gurin ba, na ƙwace na gudu.
Kun je majalisa? Ha, wannan tari tari.
Kenan muka dawo. To ana ta dai zaune haka, shi abu ba daɗi dai, irin bai iya mu'amala ba ne ba.
Mm.
Irin wata kin ga da haka ne, tunda ni ba wani son shi nake yi ba ya aure ni.
Mm.
Ai zai irin ɗan ririta ni ɗin, kuma mutane ana cewa dama ni ba kamar ba matar shi bace ba ya auro.
Na gane ba sa'a shi ba.
Ba sa'a shi bace ba.
Mm.
Daga gari gari fa ƙauyukan kusa da garin ake zuwa gani na.
Ake zuwa ganin ki. Da ɗakin ki.
I da ɗakina. Dan bana manta da na yi baƙi ma suka zo, da yake daga bakin titi zuwa cikin garin akwai tafiya mai nisa.
Mm.
Sai suna ta tafiya dai suna tambaya, sai suka tambayi wata yarinya, sai take cewa wadda aka kawo ta da sif uku gingin gingin. Ta ce i, suka ce i, sai shine kwatance na da ake yi.
Ki kuma.
Eh, daga gari gari haka ake zuwa gani na.
Mm.
To da yake ni ma kuma gashi ina yin da sana'a wadda ta shafi mata haka.
Ikon Allah. Mm, mm.
Ake ta Allah kuma ya ɗaukaka ni a gurin.
A gurin.
Ake ta zuwa kawo min sana'a tunda kamar su in na yi ɗinki nake yi shine sana'ar ta.
Mm. Mm.
To idan na yi nasu kamar na 'yan ƙauye ne, nawa zai zama kamar na 'yan na birni ne.
Mm. Na birni. Mm.
To na samu ɗaukaka gaskiya a garin sosai. Sai shi ma yake jin alfahari, wai gidan shi ne ake wannan tururuwa ana zuwa haka da yana jin daɗi.
Ya zame masa shi ma abin farin ciki.
Shi ma abin farin ciki. To amma kuma saboda yanayin mu'amalar shi bai iya mu'amala ba, sai ya kasa riƙewa.
Mm. Mm.
Wata rana za a ɗauki
Wace mu'amalar daga ciki? Ta zamantakewa yau da kullum ko kuma ta auratayya?
ta zamantakewa, a'a, ta zamantakewar yau da kullum.
Yau wato kin ga gara mu san wacce ce.
Ta zamantakewar yau da kullum, shi fa abin da ya kai na faɗa da bai kai na faɗa ba shi zai yi faɗa.
Mm. Zafin rai.
Eh, zai yi faɗa, shi ba wai da ni ba, ba da matar shi ba, shi da kowa ma eh, da kowa ma baya zaune lafiya, kamar wani tsoron shi ake ji har da ƴan uwan nashi ma.
Mm. Ta kowa ma. Halinsa ne to hali ne ke. Mm, mm.
Baya da irin mu'amala mai kyau.
Mm.
Kenan sai ake dai wata rana za a ɗauka azumi.
Mm.
Sai muka fara faɗa. Eh, shi ya ce sai wai ba zan ɗauki azumi ba sai an ga wata. Ni kuma na ce ni ga yadda zan yi, tunda an ce an ga wata kawai zan ɗauka, ni ba sai na gan shi ba.
Kin jiyo a birni an ga wata.
Ni ma abociyar sauraron rediyo ce.
Mm.
Shikenan to nan dai na tashi zan yi sahur ƙarfe 3.
Na dare ya furta ni na bar gidan shi. Muna faɗa ne kuma kawai na ji kawai ƙwara in ban mai gidan shi.
To.
Na fito ga karnuka suna bi na, amma ni dai babu abin da ya taɓa ni.
Mm.
Gashi tafiyan fa da nisa kafin ka fito titi ma, kuma daga titi ma sai kin wuce garuruwa da yawa kafin ka je namu garin.
Mm. Mm.
Haka dai na tafi har gari ya waye ban je gida ba, ina ta tafiya.
A hanya. Kuma kin ɗauki azumin?
Eh, kafa. Eh, a wata tasha na ga irin ana sai da abubuwa, na tsaya na siya.
Da azumin ki kika tafi. Ana hada-hada.
Eh, babbar tasha ɗin nan.
Da a cikin daren.
Eh, sai na tsaya sai na siya, na yi sahur ɗina har ma aka yi sallah, na yi sallah, na siya fiyo wata.
Mm. Mm.
Ban yi sallah ba a nan sai da na yi gaba, sannan lokacin sallah ya yi sai na yi alwala sai na yi sallah a bakin titi sai na wuce kenan.
Mm.
To ba mota, ai dare ne, ba za a samu lokacin nan ne ma motoci suka fara tasowa, asuba ta yi, babu mashin.
Ba mota ne to? Na gane. Ba mashin kuma? Mm.
Sai da aka zo daidai wani wuri ne ma na ga wani mai mashin irin masu tafiya da sassafen nan wuri.
Mm. Mm.
Sai na ce don Allah ya hayar da ni. To a hanyar tamu akwai wani wuri babbar gada haka, sai ina jin tsoro idan na je rabinta sai babban mota idan ta taho kawai sai a sannan na ji tsoro.
Na gane. Eh, sai ki taka.
Tun da na fito cikin dare ban ji tsoro ba sai wannan gadar.
Na biki ji tsoro ba sai wannan gada. Mm.
Shikenan sai na dawo da baya. To shine sai na ga mai mashin ɗin nan zai wuce, sai na ce da Allah ya hayar da ni, sai ya hayar da ni.
Mm. Na gane. Mm.
Sai na ƙarasa gida. Ina zuwa gida dai a lokacin kuma har a wannan lokacin wata na kusan 9 a gidan, amma ba ni da ciki.
Na gane. Eh.
Kuma bakin gwargwado abin idan kika ga na rako shi bakin ƙofa, saboda ni gaskiya ina son kulawa, ina son soyayya. In kika ga ina mai abu zaki zaci ina son shi ne.
Na gane duk kina yin abubuwa ga littattafai kin karanta daman kin ga abubuwa.
Ina yin duk ina yin duk abin da ya kamata.
Mm.
Don har muna zuwa ma ɗan wani ƙauye, saboda ko nama ba a siyarwa a garin sai an je wani ƙauye daban.
Mm.
To idan haka kamar ko zai siya min sai mu tafi da daddare ko ɗan tsiren nan ba a siyarwa sai an je wannan garin.
Kuna ɗan hirar ku. Mm.
Kenan sai mu je sai a siyo sai mu dawo.
Duk kuna tafi kuna hira.
Muna tafe muna shira, har ma wani lokacin in na cinye ma in ce ni ba zan iya tafiya ba sai dai ya goya ni.
A haka duk a rashin soyayya?
Wallahi kuma ni har gobe ban taɓa jin ina son shi ba.
Har goyo kika sha kenan. Mm. Kuma yana yin goyon ƙauna?
Eh, yana yi. Shikenan kuma zai tafi zan ɗauko mai kayan shi in raka shi bakin ƙofar danganta mu mai a dawo lafiya.
Mm. Mm.
Duk dai wani abu da kika sani kyautatawa ina ƙoƙarin in mai.
Mm. Mm.
To
Ko waccan kyautata ce ta sa kike farin cikin kyautata masa? Kin san wataƙila ko baka son mutum ka samu kyautatawa a ɗaya ɓangaren. Dai to in ba haka ko haka ne ai ko?
To ba mamaki hakan ne, amma ni ban ga wata kyautatawa ba, kawai dai ina duba dai meye haƙƙinsa a kaina kawai.
A'a ai wani a'a wani ba mamaki. Mm. Na gane. Kin san wata kyautatawa ce take ba da wata.
To shikenan ni dai muke nai wata 9 a haka bani da ciki, nai wannan tafiya.
Mm. Mm.
Sai aka ce to a dawo da ni nan ma dai bayan na tafi a ƙasa mutane da yawa aka suka rinka ce wai ai aljanu ne ma suka mai da ni, wai ba ni nake tafiya da kaina ba, kaza kaza, ga wannan ƙasir gumin jeji da ake wucewa, ga karnuka ga waye nan dai.
Bayan kin tafi. Mm. Mm. To ai a zuciya kika tafi shi yasa in ka tafi da niyyar ka za ka yi. Mm. Kuma baki game da wasu fitintunu a hanya ba.
Ni ba abin da na haɗu da shi.
Lafiya lau kika tafi.
Eh, kenan na je gida sai aka dawo da ni.
Mm.
Da aka dawo da ni to kuma yana dawo da ni ba daɗewa kuma sai na samu ciki. Na samu ciki yana kamar bai fi wata ɗaya ko kamar wancan watan ban ga abu ba, to wannan watan kuma kin ga za a iya ce shine na biyu kenan ko.
Mm. Haka.
Sai ina zaune na idar da sallah ina karatun Alkur'ani akan sallah da asuba sai na ji tsayuwar motar babana.
Ya zo.
Kenan eh, ni ban san me aka to dama na gaya miki a baya ɗakin babu fili.
Mm.
Da wannan abu ya ishe ni komai sai ka hau gado waye sai na jirge gadon.
Kika cire.
Eh, sai na jirge gado na ajiye katifa haka. To ni dai ban san menene ba, ni dai na ga babana ya shigo. To dama kin san an kai mutum wani gari ana zuwa a yi masa uba.
Mm. Mm.
Da na ji tsayuwar mota shiru shiru na ji ya zo bai zo ba, ashe ya tafi gidan babana na garin.
Mm.
Sai ga su sun zo a tare. Suka shigo ina falo haka sai suka shiga, sai na ga an ɗan lalleƙa haka.
Mm.
Sai aka fito, da aka fito sai ya ce min ga kuɗin mota in an jima in tafi gida.
Mm. In ji shi baban?
Eh, in ji shi baban.
Mm.
Shikenan kuma da motar shi ya zo amma bai ɗauke ni ba, sai ya ce min da ya ga kuɗin mota in ɗau abin da na ɗauka in tafi. Shikenan sai na tafi.
Shi mijin baki gaya mai za ki tafi.
Eh, to ai ban ma gan shi ba, ai kamar ina tunani ko shi ne ije ko ice wani abu.
Mm. Mm.
Ni fa ban sani ba tunda ni ban yi bincike.
Kawai ke dai ga ki an zo.
Ni dai dama aure na ce zan Yi. Kuma na yi aure kuma a matsayin ibada.
Sannan biyayya ga iyaye.
Kuma ni ina roƙon Allah ne ibani miji na gari, kuma duk wanda ibani nakan amsa. Ko da ba shine son raina ba. Kamar cewar wannan ɗin shine nagarin, shine zaɓin da Allah ya yi mani.
Tunda addu'a kai.
Yawwa. Kenan sai na tafi.
Ta.
Shi ma wannan shine ƙarshen zamana a wannan gida daga wannan tafiya.
Mu ma wannan shine ƙarshen lokaci tunda ya zo kafin mu je mu ji shiri na gaba.